بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 12. Kira da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanensa cewa su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har sun tuba sun yi istighfari, Allah zai saukar musu da ruwa mai yawa mai albarka. Faƙultu stakfiru rabbakum innahu kana gaffara. Yace abinda na gaya wa mutane na shine ku nemi gafaran Ubangijinku. Innahu kana gaffara, Ubangiji mai yawan gafara ne. Yursili sama'a alaikum midirara, idan kun tuba kun yi istighfari zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwal, Allah zai yalwace ku da dukiya mai yawa mai albarka. Wa banin, Allah zai yalwace ku da ‘ya'ya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku gonaki da lambuna da fadamu masu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ba ku koramai da kogi-kogi masu albarka. Wannan duka riba ce ta istighfari, tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta ayoyi da yawa na Alkur'ani wadda duk wani manzo daga cikin manzannin Allah idan ya zakke wa mutanensa, to yana daga cikin abu na farko-farko da zai kiraye su zuwa gare shi shine su rike istighfari, su rike tuba, su rike istighfari, su rike tuba, su rike istighfari. Waɗannan matsaloli da suka addabe mu, inda za mu koma ga Allah, mu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, mu tuba, mu lazimci istighfari, abun zai zama kamar a mafarki aka yi shi. Wannan tsari ne na Allah, Allah kuma baya canzawa. Dukkan waɗannan manzanni da Allah ya aiko su zuwa ga al'ummominsu, idan da sun rike wannan tsarin, da sun yi galaba akan matsalolinsu. Rashin rike wannan tsari ya haifar musu da abin da ya haifar musu. Gashi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce musu su koma zuwa ga Allah, su rike istighfari, waɗannan al'amurra da Allah ya alkawarta musu zai tabbata. Kaga inda sun rike da ya tabbata. Mu zam muna karatu ne muna ɗaukan izna a cikin karatu, muna karatu muna ɗaukan wa'azi da ayoyi da Ubangiji ke bayyana mana domin tafiya akan shari'a. Kar ya zan muna karatu kamar wani yayi ko wani abu na burgewa, wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya albarkace mu. To za mu tashi a farkon aya ta 13, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, malakum la tarjuna lillahi wa qara, ay malakum la takhafuna ba'sallahi wa nikmati. Me yasa ba kwa tsoron azabar Allah? Malakum la takhafuna azamatallah. Me yasa ba kwa tsoron girman Allah? Ba ku ganin girman Allah, ku ji tsoron Allah. Arraja'u a nan ma'ana ku al-khawf, wal waqar al-azama min at-tawqir. At-tawqir ma'anahu at-ta'zim. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi, sai ya ce wa tu'azziruhu, sai ya ce wa tuwaqqiruhu. At-tawqir bi ma'ana at-ta'zim, ku girmama shi, ku mutunta shi, ku ɗaukaka al'amarinsa. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba kwa tsoron girman Allah, ba kwa ganin girman Allah? Duk abin da aka gaya muku nan, ba wata aya da ba a gaya muku ba, babu wani abu da zai shiryas da ku da ba a nuna muku ba, babu wani abu da ya kamata a ce hanya ce mafita ce ta tsira da ba a nuna muku ba. Annabi Nuhu ya ce wai me yasa ba kwa tsoron Allah ne? Kalla balla ya khafuna al-akhirah. Allah ce ba su tsoron lahira, ba su tsoron haɗuwa da Allah. A shekara 1000, shekara 50 annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana wa'azi, amma ba su koma da baya akan barnarsu ba. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Yace me yasa ku girman Allah baya ba ku tsoro? Me yasa ba ku tsoron Allah? A maka wa'azi yau, a maka wa'azi jiya, a maka wa'azi shekaran jiya, shekara da shekaru, amma baka canza ba, sai ma dada taɓarɓarewa da komawa baya kake. Allah ce me yasa baka tsoron Allah? Wa qad khalaqakum atwara, bayan Allah shine ya halicce ku mataki bayan mataki, daga wannan yanayin a koma wannan yanayin. Ya halicce ku daga mani zuwa jini, gudan jini, zuwa tsoka, zuwa jarirai. Kuka taso kuna matasa, kuka isa zuwa ga ƙarfinku, kuka zama dottawa, kuka zama tsoffi. Allah ce wai ba ku tsoron wadda ya ba ku wannan tsari, wadda babu wadda ya isa ya samar muku da wannan tsarin idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa qad khalaqakum atwara, Allah ya halice ku mataki bayan mataki. Wannan na daga cikin aya al-ayatul kauniyya, wadda bawa in yana nazari akai ya ji tsoron Allah, ya yi biyayya ma Allah. Ka dubi tsarin da Allah ya halicci dan adam. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce mun halicci dan adam daga asalin tabo. Halittar dan adam daga tabo ita ce halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam. Zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء
Insana min sulalatin min tin. Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga asalin tabo, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam, domin turbayar da aka halicci Annabi Adam sai da aka kwaba ta. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sannan sai muka ci gaba da halittar zurriyarsa shi Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya ce daga ruwan mani. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar ƴaƴan Annabi Adam, zurriyarsa, daga ruwan mani fi qararin makin. Allah ce da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, shine mahaifa. Wannan mani, wannan mani, wannan mani. Allah ya ce afara'aitum ma tumnun?
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقين؟
Allah ya kalubalanci duniya duka, ya ce afara'aitum ma tumnun, ku bar labarin mani mana. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Allah ce mu ne muka kirkiri maniyi muka halicce shi. Allah ce ko ku kuke yin maniyin ku da kanku, in ji Allah. Abinda Annabi Nuhu ke nuna musu, wai wanda yake da wannan ikon, me yasa ba kwa tsoron sa? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sai muka ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wasalam daga ruwan mani da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce. Summa khalaqana nutfata alaqatan. Allah ce sai muka halicci gudan jini da wannan maniyin. Bayan wani lokaci Allah ce sai muka rikidar da wannan maniyin sai ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudgatan. Allah ce sai muka rikidar da gudan jinin sai ya koma tsoka. Fa khalaqana almudgata izama. Allah ya ce sai muka halicci kasusuwa daga cikin wannan tsokan. Fa kasaunal izama lahama. Allah ya ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai muka tada mutum gashi yana zirga zirga. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Bayan Allah ya ba da labarin yadda ya kera dan adam, yana gama bayanin sai ce thumma ba'da zalika innakum thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ce to bayan haka kuma sai ku mutu. Sai ya zama Allah bai ba da wani gap tsakanin gama halittar da mutuwar ba, kaman ana gama halittar mutuwa ake yi saboda a ankarar da kai. In dai ka zo duniya abin da ya rage mutuwa, in dai ka zo abin da ya rage mutuwa. Allah ya ce to wanda yake da wannan tsari, wa qad khalaqakum atwara, yadda ya halicce ku daga wannan mataki zuwa wannan mataki, Allah ya ce kuma ku kun san abin haka yake. Allah ya ce me yasa ba ku tsoron Allah? Wani mutum da malaman tafsiri suka yi saɓani akan sa, wai shi waye? Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa Uzairu ne. Wata rana ya yi tafiya, sai ya zo ya wuce ta wata alƙarya. Alƙaryar cikin abin da ya sani ana hada-hada ana kai kawo, tana daga cikin cibiyoyi manya na harkar kasuwanci a lardinsu. Alƙaryar ta mutu, gini ya zube, kawai sai itatuwa sai tsuntsaye suna yawo a ciki, kamar ba a taɓa yin ta ba. Ya zo zai wuce sai ya tsaya ya kalli alƙaryar nan da kyau, sai ya ce, "O, yanzu kuma yadda garin nan ya mutu ya zama ba kowa shiru, idan Allah fana so kuma sai a dawo ana hada-hada a garin." Allah sai ce to bari in nuna maka.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم
Allahu akbar.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Allahu akbar.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aw kallazi marra ala qaryatin, Allah ya ce ko mutumin nan da ya zo wucewa ta jikin wata alƙarya. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, rumfan alƙaryan saman ɗakunan ya rubta, ya ce ya haɗu da foundation ɗinsa, gini ya zube ya zube, gidaje sun lalace, ba kowa ba komai. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yace o yanzu ta yaya Allah zai rayas da wannan alƙaryan bayan mutuwanta? Yanzu kuma idan Allah zai daga wannan garin, to yaya za a yi? A'a, wani ne zai taso daga wani waje ya zo ya fara zama, wani ma ya zo ya zauna, wani ma ya zo ya zauna, har kuma a rayar da garin, ko kuma a'a mutanen garin ne za a tada su, yaya da a yi? Yace anna yuhyi Allahu, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya ɗauki ransa na tsawon shekara 100. Yana tsaye sai ya ji kamar gyangyaɗi ya kama shi, sai ya koma cikin wata itaciya sai ya kishingida, yana kishingidan sai ya wuce. Mi'ata amin, shekara 100 yayi yana bacci abu. Thumma ba'asahu, Allah sai ya tayar da shi. Kai ne kake ganin wannan shekara 70 80 din kamar wani abu ne a wajenka, ba komi ba ne. Innakum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
In shekara 500 Allah ya baka, yanzu zaka zo, yanzu zaka koma. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah sai ya ɗauki ransa na tsawon shekara 100. Thumma ba'atha, Allah sai ya tada shi. Qala kam labis, sai aka ce mishi shekara nawa kai ana? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce ko dai ini ɗaya ko waɗansu awowi. Qala sai ya ce mishi bal labista mi'ata amin, Allah ya ce mishi shekara 100 kai ana. Unzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba abincinka da ruwan shanka bai gurɓata ba a shekara 100, abun bai canza ba. Akwai abin da Allah bai iya ba ne? Wanzur ila himarika, Allah ya ce to ka dubi kuma inda jakinka ya mutu, don jakin ya mutu, ya rube, ya rididdige, naman ya lalace, ƙasusuwan waɗansu a sama, waɗansu suna cikin ƙasa. Allah sai ce to ka kalli inda jakinka nan ka ɗaure shi. Wali naj'alaka ayatan linnas, Allah ce kai ma dan sa ka zama aya wa mutane. Allah ce ka sa ido ka kalli inda jakinka ya mutu, inda kasusuwa, inda jakin ya kwanta. Allah ce ka zura ido a wajen. Kaifa nunshizuha, ka kalli yadda za mu tada jakin. Thumma naksuha lahama, sannan mu lulluɓe jikinsa da nama. Da ya zura ido ya kalli inda jakinsa yake, sai ya ga kamar ƙasar wajen tana zagonyewa. Sai yana ganin ƙasusuwan suna haurowa suna motsawa. Sai ya ga wannan ƙashin kamar ya zame ya gangara, sai ya je ya liƙo a jikin ɗan uwansa sai ya manne wannan, sai ya manne a jikin wannan, wannan sai ya manne a jikin wannan, sai ga skeleton na jaki ya tashi. Yana kallon skeleton ɗin jakin sai yana ganin nama na tsatsafowa daga jikin ƙashin har ya lulluɓe jikin jakin. Falamma ta bayyana da ku, lokacin da ya bayyana gare shi jakinsa ya tashi, ya tashi, ya hura hanci. Qala sai ya ce a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya ce na san Allah mai iko ne akan komai. Allah ya ce to haka muka halicci dan adam. Yana mani, Allah ya kalubalanci bayi akan mani. Daga mani aka rikidar da shi ya koma gudan jini, daga gudan jini ya koma tsoka, daga tsoka aka samar da ƙasusuwa da nama. Allah ce muka ta da kai a matsayin mutum. Annabi Nuhu ya ce yanzu wanda ya haka me yasa ba kwa tsoronsa? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si.
يا أيها إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Allahu akbar, Allahu akbar.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan, in kuntum fi raibin min al-ba'si. Allah ya ce har in kuna da kokonto akan tashin alkiyama, in har kana ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah ya ce ga wani misali, ga wani bayani. Allah ya ce ka saurara. Fa inna khalaqnakum min turabin. Allah ya ce mu muka halicce ku daga turbaya, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar ku, ku zurriyarsa, daga ruwan mani. Thumma min alaqatin. Wannan mani Allah ce muka mai da shi gudan jini. Thumma min mudgatin. Wannan gudan jini Allah ya ce muka mai da shi tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda za a haifa da cikakkiyar halitta da wadda za a yi barinsa ba zai masu duniya ba. Allah ce duk mu muka shirye shi. Linubayyana lakum. Allah ce don mu nuna muku ikon Allah. Thumma nukhrijukum tiflan. Sannan sai wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman. Allah ya ce wadda kuma za a haife shi bisa cikakkiyar halittar, Allah ce sai mu tabbatar da shi a cikin mahaifa ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da za a haife shi. Thumma nukhrijukum tiflan. Allah ce sai mu fidda ku duniya kuna jarirai. A lokacin baka san sunanka ba, baka san waye babanka ba. Lokacin da aka haife kan, inda wata za ta ɗauke ka ta tafi da kai, in ka tashi ba za ka iya gane ita ce mamanka ko ba ita ba ce mamanka. Thumma litablugu ashuddakum. Allah ya ce kuma ku sai ku yi ta haurawa har ku kai ku kosa ku mallaki ƙarfin jikinku daga shekara 30 zuwa 40. Thumma litakunu shiyuka. Allah ya ce sai ku koma tsoffi. Wa minkum man yutawaffa. Allah ya ce daga cikinku akwai wadda muke karɓar rayukansu kafin a haife su, kafin su kosa, kafin tsufa ya zo musu. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri. Akwai wadda muke barin su su yi ta ɗana rayuwar har sai sun koma mafi kaskancin rayuwa, shine tsufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Allah ya ce har a wayi gari ba su san komai ba bayan sun san komai. Yau da gobe da ka gani, inda a ce ba mutuwa a barka da yau da gobe, idan tikiti ake saya a mutu, wata ran zaka je ka saya don ka mutu. Wata ran mun yi ziyaran wata dottijiya da su Malam Mahmud. ‘Ya'yan ƙanwarta ce, ‘ya'yan ƙanwarta ce cikin ummanta suka shigo gaishe ta. Ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ya ce mata ga su wane sun zo gaishe ki. Ta ce su waye? Aka gaya mata ‘ya'yan wacce. Ta ce wace ce wacce? Ƙanwarta ce, amma ta haura shekara 1, ba ta san kowa ba. Duk yadda za a tuna har muka fita bata tuno ƙanwarta ba. Likai la ya alama min ba'da ilmin shay'a. Allah ya ce wani sai mu bar shi a ƙure mai gudu Sai ya tsufa ya dawo bai san komai ba, bayan a baya ya san komai. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Akwai aya. Inda muke zaune muke karatun nan, inda muke zaune muke karatun nan, yau da gobe, wata ran idan aka ce ka hau step ɗin nan, ka hauro nan, ko nawa da a baka, baka isa ka hau ba. Jama'a mun fahimta? Huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Huwa allazi khalaqakum min turabin. Allah ya ce Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halittar turbaya ita ce halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin. Allah ya ce sai ya ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam daga ruwan mani. Thumma min alaqatin. Wannan mani sai a mai da shi gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan. Allah sai ya fito da ku duniya kuna jarirai. Thumma litablugu ashuddakum. Allah ya ce daga jarirantaka sai ku yi tazarci har kuma ku je ku kosa ku mallaki ƙarfinku shekara 30 har zuwa 40. Thumma litakunu shiyuka. Allah ya ce sai ku sake komawa ku zam tsoffi. Rayuwar duniya da ba mataki uku ne. Akwai daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin da za ka iso shekarun balaga. Daga lokacin da aka haife ka zuwa balaga dama nan baka yi komai ba, ba a ma rubutu a kanka. Daga lokacin da ka balaga zuwa shekara 40 shine ribar rayuwar duniya. Daga 40 gangarawa ne. Yadda ka ga a ofis ake ritaya, mana da mu a rayuwar duniya ana ritaya. Duk wanda ya ce ba zai yi ritaya ba, wallahi zai sha mamaki. Duk wannan magabatanmu daga lokacin da mutum ya kai shekara 40, to duk harkallan nan yakan takaita su ya koma ga Allah. Aƙalla a rayuwa, malam, ka samu shekara 20 masu kyau kana bauta ma Allah. Kar ka yadda wannan harkallan banzan ya cinye shekarunka. Za a tambaye ka akan shekarunka ranar alkiyama. Waɗansu daga cikin magabata, in mutum ya cika shekaru 40 a duniya, to bai keɓance shimfiɗi ma kansa. Zai tattara nashi nashi kuma zuwa ga Allah. Abubuwa kuma a taƙaita su a rage su. A taƙaita su a rage su. Wannan fa policy ne, ko mota ce ka saya, ka yadda motan tana ritaya, in ka ce hawanta za ka yi ta yi, wata ran za ta zo ta hauka. Akwai lokacin da in ka more ta to ka yi ƙoƙari ka rabu da ita. In mashin ne in ka more shi ka rabu da shi, in ka ƙi zai dawo shi ma ya hauka. Aikin gwamnati ma aka yi ritaya, ai an fahimci a lokacin dabarbarunka sun fara karewa ne, ƙarfinka ya ƙare ne. To ita ma duniya ka shirya mata haka. Wannan shekaru na mallakan ƙarfinka ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Idan ka shiga gangaren, Annabi ya ce duk abin da bai yiwu ba da a rubuta maka a cika maka. Annabi ya ce ai mutum na ƙara sawa ne, yana gangarawa ne akan abin da ya rayu a kansa. To sauran abin da ya rage na rayuwar, abin da ka doge a nan, to akai za a cikita maka insha Allah. Amin. Haka magabatan mu suke yi. Ha, yo, yalla boy, dafa idan ka sayi jarida, ɗaukar ta kawai za ka yi ka karanta ka duba. Yanzu fa in ka ɗauko jaridan kuma sai ka ɗauko glass, kai baka fahimci lokacin ritaya ya kusa ba. Ya kamata ka fahimci lokacin ritaya ya kusa. Da in ka ɗauki jaridar kawai karanta ta za ka yi. Yanzu in ka ɗauka sai ka haɗa da glass, baka fahimci tafiya ta yi tafiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadis, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na da su mutu daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke haura 70. Inda zaka samu ɗan shekara 70 yau a raye, ya baka labarin abokansa da waɗanda suka tashi, za ka samu galibinsu duk sun mutu. Shi ɗin a tsakanin abokan ba su wuce su biyu ba ko su uku, duk tashinsa duk sauran sun mutu. Annabi ne ya faɗa. To ka kai 40 kan ai ka kusa isa. Summa litakunu shiyuka, sannan sai ku koma tsoffi, tsufa ya shigo. Wa minkum man yutawaffa min qablu, Allah ce a cikin ku akwai wanda ake karɓar rayuwarsu kafin su kai wannan shekarun, yana tsakiyan samartakansan ko yarantakansan Allah ke karɓar rayuwarsa. Wa litablugu ajalan musamman, kuma da aka bar ku Allah ce don ku isa zuwa ga ajalin ku ne. Ku ji sai Allah ce wala allakum ta'qilun, Allah ce don ku yi hankali, don ku hankalta. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka bashi tsawon rai, nunakkisu fil khalqi, Allah ya ce za mu sa rayuwarsa ta koma upside down. An tankis shine a sa abu saman sai koma ƙasa. Yadda kaga yaro da aka haifa ya shekara ɗaya, shekara ɗaya da watanni ya fara tafiya, ana cewa lawane ya fara takawa. Yadda kaga yake tetete ya taka ya faɗi, in aka baka nisan kwana kai ma tafiyar sai ta gagare ka. Shine a tankis. Yadda kaga wannan yaron yake takawa da kyar, baka isa ka hau kafafunka biyu ka taka ba sai ka sa sanda, wata ran da sandan ma baka isa ka taka ba, in dai rayuwa ce. To Allah ya ce ina haka ne domin ku zan masu hankali, ku dinga ankara da abin da ke zuwa, ku dinga ankara da abin da ke dawowa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, duk wanda muka bashi nisan kwana, Allah ce za mu juya rayuwar ta koma upside down. To yau ka dubi yadda mutanenmu suka ɗauki buri mai muni suka sama rayuwarsu. Mutum shekaransa 60 a duniya, amma duk badakalar jiha ko ƙasa da shi ake yi. Mutum shekaransa 50, 60 a duniya, duk wata badakala a local government ɗinsu ko jiharsu ko ƙasa da shi ake. Idan mutum ya kai shekara 50, in mutum ya kai shekara 50 a duniya, idan ma biloniya ne shi, to kuɗi dai ka kusa ban kwana da kuɗinka, yalla bai. Eh, kuɗi dai kun kusa rabuwa da kuɗi. Ko ka kashe kuɗi ma addini, ko ka gina lahirarka, ko kar ka gina kuɗinka, kun kusa ban kwana da su. Ka kusa rabuwa da su, ka kusa rabuwa da su. Ko ka yi aikin alkhairi da su, ko kar ka yi aikin alkhairi da su, ka kusa rabuwa da su. Wallahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa.
والله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Wallahu khalaqakum min da'afin, Allah shi ya halicce ku daga rauni. Lokacin da kuke cikin ciki, sai a dinga ce mamanka kar ta dinga yawan motsi kazar kazar. Akwai lokacin da in tana yawan motsi cikin zai iya zubewa. A zo a haife ka cikin rauni, ana tattare ka. Lokacin da aka haife ka ba kowa zai iya riƙe ka ba, don akwai rikon da zai cutar da kai. La ilaha illallah. Akwai rikon da zai cutar da kai. Bayan ka fito duniya kuma ana kula da kai. Idan ka fito ƙofar gida, mamanka sai ta ce a je a duba, saboda kar ka bata. Lokacin da kake jariri, Da wuta zai tashi a gidanku, ba za ka iya fitar da kanka ba. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ce bayan wannan raunin Allah sai ya sa ma ƙarfi, yanzu za ka iya fitar da kanka har ka fitar da wani. Yanzu za ka iya ɗaukan kanka har ka iya ɗaukan wani. Thumma ja'ala min ba'di quwwa da'afan wa Shayba. Allah ce to bayan wannan ƙarfin, Allah ce sai mu sake dawo da rauni da furfura. An zo matakin ƙarshe kenan. An samu rauni, an samu ƙarfi, an samu rauni. Ɗan adam na rayuwa ne a rauni biyu, ƙarfi ɗaya. Wayannan shekaru ne da ka gansu a kanka yau kana kazar-kazar ɗin nan, iya damar ka kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani da yake mishi wa'azi, shababaka qabla haramika, ka ribaci ƙuruciyarka, samartakarka, Annabi ya ce kafin tsufa ta cin maka. Wayannan shekaru da kaga matasan mu a shiga harkar sara suka, shine shekarun da za su mora a rayuwa. Da wannan ƙarfin za a yi addini, da wannan ƙarfin za a yi sana'a, da wannan ƙarfin za a kai za a kawo. To wanda ya ɗauki waɗannan shekaru su kuma abin da zai ɓata kenan, to ya ɓata rayuwa. Rauni na farko, ƙarfi a tsakiya, rauni a ƙarshe. Wallahu khalaqakum atwara wa qad khalaqakum atwara. Wannan shine matakai da Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum akai, kuma dun ya ma mutum wa'azi ya ce bari ya mishi bayani. Tun lokacin da mahaifiyarka take goyonka bata taɓa gani daidai da kyaftawar ido lokacin da ka ƙara girma ba. Kawai an wayi gari ne ita ma ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba. Wannan girman da kake da haɓakan Allah shi ke kulawa da shi. Arrabu kenan. Kunne ya ƙara girma, kai ya ƙara girma, dantse ya ƙara girma, tsayi ya ƙaru. Wannan duk mahaifiyarka bata san yaya ake yi ba, Allah ke gudanar da shi. Kawai ita ma yanzu ta ga bai kamata ta ci gaba da goyon ka ba. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Annabi Nuhu ya ce to yaya ba za ku ga girman Allah ba? Yaya ba za ku ga girman Allah ba? Allah da ya muku haka, yaya ba za ku kiyaye shi ba? Duk abin da kake rayuwa da shi, duk abin da kake rayuwa da shi, duk abin da kake rayuwa da shi yana ɗosane ne a jikin ni'imar da Allah ya maka. Jinka, ganinka, lafiyarka, duk abin da za ka gudanar a rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar maka da shi. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce ka tambaye su wa yake azurta ku sama da ƙasa. Amman yamliku sam'a wal absar, wa yake da mallakan jin ku da ganin ku? In ya ga dama ya yi ka kana gani, in ya ga dama ya yi ka makaho. Allah ya ce ka ba da labari wa yake da iko akan haka. Wa yake da ikon ya barka kana ji, in ya ga dama ya yi ka kurma? Allah ya ce wa yake da mallaka haka? Ko baka taɓa makanta ba, amma ka taɓa ganin makaho. Hakan kuma zai nuna maka Allah ya maka ni'ima. Ko baka taɓa kurumcewa ba, ka taɓa ganin kurma, ka san Allah ya maka ni'ima. Waɗannan ni'imomi da Allah zai yi maka, za ka iya biya ne? To me yasa ba da ka bi shi ba? Me yasa ba da ka bi shi ba? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce Allah shi ne ya halicce ku mataki bayan mataki. Waɗannan ayoyi da du muke karantawa, misalsalo da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana don ya zama wa'azi ne gare mu. Tunda su bai zama wa'azi gare su ba har al'amarin Allah ya ci musu, to bai kamata a ce mu ma ba za mu iya ɗaukan wannan a matsayin wa'azi ba.
Idan dai wadda kake tsammanin zai baka wutar lantarki in ya hau wata kujera kake yin shi, me yasa ba za ka yi Allah ba da yake ba da rana kyauta? Me yasa ba za ka yi Allah ba? Idan wadda kake tsammanin zai kawo muku ruwan sha anguwanku ko cikin garuruwanku kana yin sa bil haƙƙi, me yasa ba za ka yi Allah ba? Sai da ya kalubalanci duniya duka ya ce afara aitumul ma'a alladhi tashrabun.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Law nasha'u ja'alnahu ujajan.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun. Allah ya ce ku bar labari ruwa da kuke sha. A antum anzaltumuhu min almuzni, ko kuke saukar da shi daga girgije, am nahnu almunzilun, ko mu muke saukar? Yanzu idan mun rasa ruwan sama za mu ɗunguma mu tafi wajen ministan harkokin ruwa ne mu ce mishi ba mu da ruwan sama? Abun ya fi ƙarfinsa. Launa sha'u, Allah ce inda na ga dama ja'alnahu ujatan, sai in sa duk ruwan da za a sha ya zama mai tsananin zartsi da gishiri yadda ba zai sha ba. Allah ce me yasa ba za ku dinga gode mini ba? Me yasa ba za ku dinga gode mini ba? Allah ya sa karatun mu ya amfane mu. Sai Allah ya ce
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Alam tara kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, baka ga Allah, baka ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai bakwai tabaka akan tabaka, wannan a sama da wannan, ba fa an mara su ba ne kamar faifai, wannan akwai gab tsakaninta da wannan kusan tafiyan shekara 500, wannan akwai gab tsakaninta da wannan kusan tafiyan shekara 500. Duk waɗannan ayoyi ne da Allah yake nuna ma bayi don mutane su zama masu tsoron Allah. Akwai abin da Allah bai iya ba? To sai kaga mutum yana tunanin wai rayuwarsa in ba ya bi waɗannan gurɓatattun hanyoyin ba, ba zai yiwu ba. To amma in ka bi Allah akwai abin da ba zai yiwu ba? Babu. Shedan ne kawai sai da ya rantse a gaba ga Allah ya ce duk hanyar da zaka bi Allah sai ya rantsar da kai, amma hanyar da kake bi wadda ba kyau din ba za ta kulle ba. Hanyar da za ta kulle ita ce hanyar Ubangiji. Allah ya ce to ga wani aya, yanzu ba yayi magana akan yadda ya halicci mutane ba, sai ya ce alam tara kaifa, alam tara, ba ku gani ba ku masu sauraro ko masu karatu, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa, yadda Allah ya halicci sammai bakwai wannan bisa wannan. Yana daga cikin manya-manyan ayoyin Allah halittar sama. Halittar sama. Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Cikin halittar sammai da kasai Allah ya ce akwai ayoyi ga dukkan mu'mini, duk mu'mini to akwai wa'azi da yake gani tattare da halittar sama, tattare da halittar ƙasa. Yana daga cikin ayoyi da ke bayyanar da akwai Allah. Allahn kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, ba shi da abokin tarayya. Tsayuwar sama ba tare da wani abu ya tokare ta ba. Rumfa ce. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ay bi ghairi amadin kama tarawna.
Allah shine ya tsayi da sama ta tsaya. Allah ce babu wani fila da ya tokare ta, yadda kuke ganin ta ba abin da ya riƙe ta. Allah ya ce haka Allah ya tsaye da ita. Akwai aya ko ba aya? Akwai wani injiniya da ya isa ya zo ya ce to bare ya yi upstairs amma babu fila, haka zai tsaye da su kawai a gina gidaje a kansu. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh. Allah shine ya daga sammai ya tsaye da su a inda kuke ganin ta nan. Allah ya ce kuma babu wani gwafa da ya tokare ta. Haka take. A wani gu yake cewa inda sama za ta rikito.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine ya riƙe sammai da kasai don kar su zirɗe. Yadda kaga saman nan, wa yumsiku samaa an taqa ala al-ard illa bi izni. Allah shi ya riƙe ta, ya tsaye da ita a haka, ta tsaya a haka. Allah shi ya riƙe ƙasa ya kafe ta. Allah ce an tazula don kar su zirce. Wala in zalata, Allah ce ka je ka yi lissafi in sama za ta zirɗe ko ƙasa za ta zirɗe, in amsaka huma min ahadin min ba'adi, ai ma amsaka huma min ahadin min ba'adi. Allah ce duk duniya ba ku yi tanadin abin da zai tare muku ba in ta zirɗe. Jama'a mun fahimta? Allah ce ba ku shirya ma in sama ta rikito me zai tare muku ita kar ta halakar da ku ba. Allah ce ba ku shirya ma haka ba. Kai ba ma ba ku shirya ma haka ba. Kafi aminci da saman akan rufin ɗakinka da aka tattokare shi. Kwanciyar hankalinka da natsuwarka da sama baka da wannan natsuwar akan rufin ɗakinka. Wadda ya yi haka me bai iya ba. Mun babar Allah ne kawai, mun babar Allah ne. Idan ba muka koma zuwa ga Allah za mu ji daɗi. In mun koma zuwa ga Allah za mu ji daɗi. Duk waɗannan ayoyin Allah na nuna maka shi ne Allah. Ba kuma abin da bai iya ba. Ka duba girman sama, ka duba girman sama, ka duba girman sama. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Duk wani abin hawa yayi ta kai kawo, jirgin sama yayi ta falla gudu, bai isa ya ce ya je inda sama ta kare ba. Ka duba girmanta, ka duba kyautatuwarta, yadda Ubangiji ya yi ta da kyau, ba ta faɓaci ba ta lalacewa. Yadda ka ga sama haka Annabi Adamu ya ganta. Ba wadda ya isa duk shekarunsa ya ce bari ya baka tarihin sama a lokacinmu ta wajen kudu kudun nan, babu. Yadda ka ganta haka ya ganta. Ba wadda ya taɓa ganin mala'iku sun zo suna kwaskwari ma sama. Yanzu akwai wadda ya isa ya yi gini mai inganci irin ginin sama? Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai wannan bisa wannan. Sai ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ya ce duk abin da Allah mai rahama ya halitta ba za ka ga gyara a cikinsa ba. Yayi abu ka ga wani abu na correction a jikin halittar Allah, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ka dubi halittar ɗan adam, sai ka ji mutane suna cewa wane yana da kyau kamar shi yayi kansa. Kuskure. In an ce yayi kansa.
Me da aka gyara? Kunne. In an cire kunne a nan, ka faɗi inda da a sa ya fi kyau, ya fi dacewa da mutum. Walaƙad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, fi ahsani taqwim. Allah ce mun halicci dan adam a diri mafi kyau. Idonsa in an cire a nan, ka faɗi a ina da a sa ya fi kyau, a goshinsa ko a ƙeyarsa. Fatar da aka lulluɓe jikin, irin fatar da take cikin tafin hannu ba irin fatar ne a cikin ɗan adam ba, ba kuma irin ta ne a cinyarsa. Irin fatar da take cikin tafin hannu ba irin ta ne a bayan hannun ba. Inda irin ta bayan hannu ita ce a cikin hannu, da lebura ba zai iya leburanci ba, da ba za a tuka tuwo a yi aikin ƙarfi ba. Wannan fatan da aka sa a tafin kafan kafatun na yaranta ne, har yanzu baka kashe ta ba. Motar ka sai ta ci tayu, baka san iya adadin su ba, amma har yanzu shi kake takawa. Akwai wadda ya isa ya samar da irin wannan injin? Ka duba zuciya. Ita fa zuciya ko bacci kake tana bugawa. Ka yi tunani, a ina ne aka samu wani injiniya ko wani kamfani da ya samar da wani injin da ya shekara 70 yana aiki bai tsaya ba? Zuciya fa tun zuwan ka duniya take bugawa, har yau ɗin nan bata fasa bugawa ba, bata tsaya ba. Akwai wani inji da ya isa a kunna shi shekara 70 yana aiki bai tsaya ba? Babu. Me yasa ba za mu ga girman Allah ba?
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce cikin halittar ku akwai ayoyi, akwai ayoyi. Shi yasa idan ka shekara 50 kan ka shekara 40, ai ka ɗana. Aka ce da zuciyar nan tana bugawa, tana bugawa, shekara 40 tana bugawa. Kai ma ya kamata ai ka yi tsammanin yanzu kan a kowane lokaci za ta iya tsayawa. Eh, ai ka ɗana. A kowane lokaci za ta iya tsayawa. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min fudur. Allah ce ka sake daga ido ka kalli sama, ko akwai inda ya dan fashe, inda yake bukatan a gyara shi. Thumma marji'il basara karrataini marrataini. Allah ce ka dai sake lallekawa, yankalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce idon ka sai ya gaji, yayi rauni. Allah ce baka ga matsala ba. To banda Allah akwai wanda ya isa yi wannan dirin? Babu, babu. Halittar sama aya ce. Ka zauna ka yi tunani. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am. Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da canzawan dare da wuni, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce akwai ayoyi ga ma'abuta hankula. In dai mutum mai hankali ne, to akwai wa'azi, akwai wa'azi. Allah ya sa mu dace. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah ce kai mai karatu baka ga, ko ku masu karatu ko sauraron karatu, Allah ce bayi ba ku ga yadda Ubangiji ya halicci sammai bakwai wannan a bisa wannan ba? To mu kwana a nan, sai gobe mu tashi a aya ta gaba insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.